Yadda za ka samu mace, duk mace da kake so, yadda za ka samu macen da kake so. Farko, kar ka zama mai tsoro, kar ka zama mai irin tunanin cewa, "Kai, wannan macen ta fi ƙarfi na, a'a, wannan ta fi ƙarfi na." Idan kana da wannan tunanin, ba za ka taɓa samun macen da kake so ba. Da zaran kana da tunanin cewa wannan ta fi ƙarfi na, to ba za ka samu macen da kake so ba. You understand? Zan ba ku misali da kaina. Lokacin da nake makaranta Federal University Lafiya, akwai lecturer namu, tana da kyau. Ni na tare ta, na ce, "Ma, you look nice and I could make more friends like you. If a stranger brings Goodluck without Buhari, will you accept?" Na ce, "Ma, gaskiya kin birge. Idan zan so a ce na zama best friend naki, kuma idan wanda baki ka sani ba ya kawo miki ci gaba ba Buhari ba, za ki karba?" Sai ta fashe da dariya. Saboda na yi using din confidence ɗina, kwarjini, sannan na yi na bata dariya, sai kuma na yi using sarcasms, kuma mata suna understanding sarcasms, habaici. You understand? Ita ce, "Me sunanka?" Ta ce, "I lost my name." Ta ce, "You lost your name?" "Yeah, I lost my name during Boko Haram war, so I'm trying to get a new name. Which name you suggest for me? But girls used to call me Karen." Na ce, ta ce, "Me sunanka?" Na ce, "Na rasa sunana lokacin yakin Boko Haram." You understand? Na yi na yi in samu sunana ya gagara, amma mata suna kira na wai mai kula da su. Ta ce, "I like your confidence. Na san babu ɗa namijin da zai iya tare ni. You understand? Ka iya tare ni." Ni ko ba dan kuma ba, saboda me? Hakan yana cire min tsoro. Da mace da ta girme ni, da macen da kowa yake tsoronta, ni kuma ina zuwa in tare ta. Saboda bani da tsoro. Duk abin da ya shafi harkar mace, wai in ana tsoronta a makaranta, ni ba na tsoronta. Saboda me? Na san maganar da zan yi ba ta dariya ko kuma in karɓi nambanta. Ba don kowa ba, kawai saboda ya boosting in confidence ɗina, kwarjini na. Idan baka da kwarjini, especially a gun mutane, mutane za su kalle ka wani iri. Dole ne mace tana son namiji wanda yake da kwarjini, wanda bayi da tsoro. Duk namiji da bai da tsoro, sai ka ga yana birge mace. To, farko matsalan shine maza ba su san yadda zai yi magana da mace ba, bai san yadda zai yi magana ya karɓi nambanta ba. So ya sa a zuciyarta, ya zo ya same ta ma, amma yana magana da tsoro. Ta gane yana da magana da tsoro. Da zarar mace ta gane cewa kana da tsoro, ba ta iya soyayya da kai ba, because ita mace tana son wanda ya fita ne. Wanda ya fita kuma yana da kwarjini, bai da tsoro. Ko da baka da kuɗi, amma ka nuna cewa ka fita, kana da kwarjini, kana da confidence, ka iya yadda za ka yi maka, yadda ka ɗauki duk mace da ka ɗauke ta kamar ƙanuwanka, za ta iya soyayya da kai. Amma duk mace da ka ɗauke ta kamar addanka, wato ta fi ka kenan, wannan yarinyar ta fi ka, ba ta iya soyayya da kai ba. Ita mace tana son ta yi soyayya da mutumin da ya fita wani abu ne, ko kuɗi, ko kwarjini, ko ya fita wani abu. Shi yasa mace tana son namiji leader. Me ake nufi da leader? Leader shine mutumin da yake kowa is look up to leader, kowa yana so ya zama leader, especially leader ko a gida kai ne leader, ko a gun aiki kai ne leader. Wani qualities ne na leader? Leader shine mutumin da zai ce a yi kaza, you understand, kuma a yi. Mutumin da zai ce a bar kaza, a bari. Mutum da zai zama cewa yana saukar da kansa, bai da girman kai, yana jin ƙorafin mutane. Mutumin da yake so ya yanke hukunci ko da ba zai maka daɗi ba, amma ya san cewa idan ya yanke abun zai zo yayi kyau. Wannan shine leader. To, ita mace tana son leader. You understand? Dole a matsayinka na ɗa namiji sai ka ɗauki kanka kai leader ne. Idan baka ɗauki kanka leader ba, ta yaya mace za ta ɗauki ka leader? Ita mace tana son leader. Ita mace ba ta son mutum namiji komai yayi sai ya tambaye ta, "Ya kamata in yi kaza? Ya kamata in zo hira yau ko kuma a'a kaza?" Komai yana tambayan ta. Daga nan za ta yi losing attraction, soyayya. Za ta ji kuma ba ta son ka. Saboda me? Kai irin ɗa namiji ne da komai sai ka tambaye ta. Ita mace kuma ita ya kamata ta dinga tambayan ka, kuma kai kuma kana tambayan ta. Ita mace ba ta son namiji, tana son namijin da, "Kai, ya kamata in je kaza, kai, ki bari kaza." A'a, komai kai kana tambaya, "Ya kamata in yi kaza ko ya kamata?" Akwai lokacin da za ka tambaye ta, amma ba kullum ba. In ya zama kullum, za ta dinga kallon ka namiji wanda yake da rauni. Ita kuma mace ba ta so ta yi soyayya da namiji mai rauni. Kai namiji ne, a matsayinka na ɗa namiji ba za ka iya taking decision ba, ba ka iya yanke hukunci ba. No, no, no. Ita mace tana son namiji wanda zai iya yanke hukunci.
Ita mace tana son namiji wanda yake da masculine energy, wanda ita kalle shi ta san cewa shi namiji ne. Allah ya sa mu dace. Ku je ku yi subscribing. Kowa, duk wanda ya kalli videos ɗin nan, ya shiga YouTube ɗina a ƙasan hoto na, ya je danna min subscribing. Wanda bai yi subscribe ba, insha Allah ina so a satin nan in samu 100,000 subscribers. Kowa wanda bai danna ba ya je danna subscribing. Insha Allah videos ɗina zafafa zai koma YouTube insha Allah. Allah ya sa mu dace.